I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske, tunda nan ne hankalin duniya ta karkata halin yanzu, duk da cewa akwai jerin ƙungiyoyi da suke shirin tunkaran gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Za mu dubi rahotanni daga kasuwar musanyar 'yan wasa ko shakka babu, don fa tabbas nan ne inda ake toya waina a duniyar ƙwallon kafa yanzu haka. Duk da ana shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a ranar Asabar mai zuwa. A daidai wannan lokaci a yau, tabbas wannan faifan bidiyo zai mai da hankali ne ƙwarai da gaske dangane da wainar da ake toyawa a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ƙungiyar a daidai wannan lokaci ana iya cewa ta matsa ƙaimi ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta ce fano mai tsaron raga. Za mu ji inda aka kwana kan lamarin Joan Garcia a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai rahotanni da suke safa da marwa a cikin sassanin ƙungiyar kan makomar ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ɓangaren tsaron baya, wato Ronald Araujo. Za mu kama ka cikakken bayani dangane da hukuncin Hansi Flick shi da Deco, daraktan ƙungiyar ta Barcelona, kan wannan ɗan wasan baya wanda ya kasance na ɗaya daga cikin kaftin kaftin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. A cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Arsenal ta yanke hukunci kan wani ɗan wasa ne za ta fita nema a wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa domin inganta gurbin lamba 9, kamar da bayanai suka tabbatar. Arsenal ta yi motsi ƙwarai da gaske a halin yanzu, tunda bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta shiga ƙoƙari na ganin cewa ta kammala tattauna cefano ɗan wasan da take buƙata ya cike mata wannan gurbi na zura ƙwallo, gurbin lamba 9 a cikin togar ƙungiyar. Za mu dubi bayani dangane da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, har ma da bayanai kan sabon kontragin ɗan wasa Gabriel na ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Za mu haɗe ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal har ma da wato Chelsea da Manchester United, inda a sansanin Chelsea tabbas ɗan wasa Liam Delap ya yanke hukunci ƙwarai da gaske, kuma za mu ji menene hukuncin wannan ɗan wasa tare da shin ina ne akalar ɗan wasan ta sauya a halin yanzu. Chelsea an bayyana cewa ƙwarai da gaske tana ƙoƙarin yanke hukunci kan ɗan wasa Jadon Sancho. Za mu ji bayanai dangane da shi ma Jadon Sancho, shin zai zauna ƙungiyar ne ko adabu zai da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. A sansanin Manchester United abin da ya babu kyau ba daɗi ko shakka babu, tunda ƙungiyar a halin yanzu ana iya cewa an bar ta a ruwa lalibe take a cikin duhu ƙwarai da gaske. Ta tattauna dangane da ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da take buƙatan kawo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a gurbin zira ƙwallo, wato gurbin lamba 9. A daidai lokacin da Ruben Amorim da tawagar 'yan wasansa suke ƙasar wato Malaysia, ko in ce sun ma bar wannan ƙasa a halin yanzu domin ganin cewa sun fafata wasansu na biyu, wasansu kuma na ƙarshe a wannan kakan wasa na wato sada zumunci da za su murza kafin su tafi hutu a hukumance. Za mu ji bayanai dangane da kalaman Amorim jifa-jifa kan wannan wasa da kuma makomar kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes. Akwai ta jikakka a ƙasa, alajin Allah ina ga maka. Akwai ta jikakka a ƙasa a cikin sansanin Manchester United kan kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes. A sansanin Real Madrid muna ɗauke da bayanai nan ma a cikin sassanin ƙungiyar. Shin wane ne zai saka riga mai lamba 10 a kakan wasa mai zuwa? Bayanai sun fara ba da tabbaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Shin ina aka kwana kan lamarin Alvaro Carreras? Yaya Real Madrid take kallon wannan lamari tare da lissafin Chifano Trent Alexander-Arnold, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool? Duka kasance tare da ni, zan baka cikakken bayani insha Allahu dangane da wannan lamari ko shakka babu. A sansanin Manchester City akwai bayanai ƙwarai da gaske kan yunkurin ƙungiyar na ganin ta inganta tawaga tare da yaƙininta da ɗaya daga cikin wato ciyamomi na ƙungiyar ta Manchester City ya tabbatar a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Alhajin Allah, ba wani maganar ɓata lokaci, kawai mu dangana cikin tattaunawar a daidai wannan gabar, kuma mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Don ƙungiyar kamar da ka sani tana nan a kasuwar musanyar 'yan wasa ita ba. Amma kafin sannan dole ne mu fara duba cikin sansanin ƙungiyar yanzu. Kafin kuma mu dubi yunkurin ƙungiyar na ganin ta ce fano sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. A cikin sansanin Barcelona yanzu haka da muke magana da kai, bayanai sun tabbatar da cewa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick tare da Deco daraktan ƙungiyar sun zauna sun tattauna tare da yanke hukuncin cewar ɗan wasa Ronald Araujo ba na sayarwa ba ne. Sun yanke wannan hukunci. Araujo ya fita daga kasuwa, yanzu baya kasuwa ko na minti guda, babu wata ƙungiya da suke tsammanin za ta zo ta sayi wannan dan wasa a halin yanzu.
Sun zauna sun yi nazari akan labarin a cikin rahotanni, sun karkare bayanin cewa duk sansanin Barcelona ba dan wasa guda ɗaya wanda ya iya tare abokan karawa idan an fidda su an bar su da shi ƙwarai da gaske. Bature zai ci maka 1v1, in ɗan wasan gaba ɗauko ƙwallo da shi ɗan wasan baya suka haɗu, gashi nan gashi nan, ana cewa ga ido ga ido ne ko menene ake ga abin ne, ga ɓarawo ga mai kaya. To Barcelona ta ittifaƙin cewa babu ɗan wasa irin Ronald Araujo a cikin tokar ta, shi yasa ta ajiye shi. An bayyana cewa a cikin sansanin Barcelona abin da suke gani shine magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya ba su yi adalci wa Ronald Araujo ba ko na minti guda a kakan wasan da ta gabata. Ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ita kanta ta amince cewa kakan wasan da ta gabata bata kasance kakan wasa da Araujo ya taka rawar gani ba, amma kuma suna ganin cewa nan ma ba a jinjina masa irin matakin da ya dace ba sakamakon irin guduma da ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a kakan wasan da ta gabata. Bayanan sun bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona tana ganin an manta da rawar da ya taka ne ƙwarai da gaske a karawa musamman da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid da kuma Real Madrid. Amma kuma suna ganin tabbas ya gwagwarmaya duk da haka, duk da cewa ya ba da guduma gagaruma a lokutan da ake buƙata a waɗannan wasanni guda biyu lokacin da rayuwar Real Madrid ke bakin layi a cewar wannan ƙungiya ko shakka babu. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar a baya ta yi nazarin cewar ɗan wasa Jonathan Tah ya fi Ronald Araujo, shi yasa ta yi yunkurin cefano wannan ɗan wasa, amma yanzu ta janye wannan bayani gabaki ɗaya, shi yasa ta sa Leo Araujo ya ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma Jonathan Tah bisa ga dukkan alamu zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ne shi ma kamar da bayanan suka tabbatar. Dan wasan suna ganin cewa idan har ya dangana ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ko Liverpool, zai zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan baya a duniyar ƙwallon kafa. Shi yasa yanzu bayanan sun bayyana cewa Araujo da wato masu horar da 'yan wasa a cikin sansanin Barcelona za su dukufa ne ka'in da na'in domin ganin cewa ɗan wasan da ma masu horaswan sun shawo kan dukkan lamura, kuma ya fahimci abin da Hansi Flick yake buƙatan yi, ya kuma dawo kan ganiyarsa tare da takarwa wannan ƙungiya a kakan wasa mai zuwa. Alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa a cikin sansanin Barcelona wannan ɗan wasa duk 'yan wasan baya na duniya gabaki ɗaya ba wanda ya kashi zafin nama da kuma hanzari kamar da bayanai suka tabbatar. Barcelona ta bayyana cewa ba ta so ta yi asarar wannan ɗan wasa ko na minti guda a halin yanzu, shi yasa ta mai da hankali domin ganin cewa ta ajiye shi a cikin sansanin ƙungiyar, an ba shi dama taka rawa, kuma shi ma ya lashi takobin cewar yana da aniyar nuna darajarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tare da kankaro girmansa, inda Hansi Flick ya gaya masa cewa tabbas shi ɗan wasa ne mai mahimmanci a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Na ce to bayanai dai za ku iya yin su ƙwarai da gaske, amma abin da idon mu ya nuna mana ba za ku iya canja shi ba. Eh, ba za ku iya canja shi ba ko na minti guda. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, duk idan ka lissafa waɗannan wasannin zaka ga akwai kurakurai da wannan ɗan wasa shi kaɗan sai tafka su. Akwai wasannin da 'yan wasan abokan karawa idan ka lura ba ma sa buga hankalinsu idan Araujo ya ɗauki ƙwallo, saboda sun san babu abin da zai yi. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba ƙungiya ba ne na ma da aka santa wajen tare gida akai akai a lokacin da ake buga wasanni. Ƙungiya ne wanda aka santa da aiki da ƙwallo. In har kana ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na wannan ƙungiya baka iya amfani da ƙwallo ba, ka halaka an gama, babu wata guduma da zaka iya bayarwa. Shine kawai abin da zan gama. Ba abin da zaka yi. In ka lura akwai wasannin da Flick sai ya canja shi idan ya sa Cubarsi sai ga an fara cin ƙwallo. Saboda hatsarin Cubarsi da kuma iyawansa tare da sanin aikin da ya kamata. Araujo ko na minti guda ba shi da wannan ilimin a cikin kansa da wannan lissafin gabaki ɗaya. Ni zan ga maka wannan kyauta. Araujo ba ɗan wasa ne wanda zai buga babban ƙungiya a tawagar farko ba, maganar gaskiya kenan. In za su ajiye shi abinci kuma akwai wasannin da zai shigo kamar yadda suka ba da misali. Karawa da Atletico Madrid ya shiga wannan kara lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona take ƙoƙarin farfaɗo da kanta a wannan wasa tare da tare gida, saboda ta riga ta zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico, ya shigo ya ceto wasan su na biyu a gasar cin kofin La Liga. Karawansu a gasar cin kofin Copa del Rey ma ya shigo ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Karawa da Real Madrid lokacin da ake buƙatar ma'aikaci ya shiga ba da gudunmawa. Ya shiga tallafa ƙwarai da gaske, ya taimaka ƙungiyarsa ta samu ta girgiza wannan kofi ko shakka babu. Duk ana iya faɗan haka, amma kuma ba za ka iya kamanta shi da rawar da Cubarsi ya taka ba, ba za ka iya kamanta rawar da taka da rawar da Inigo Martinez ya taka ba, ko Alejandro Balde ko Jules Kounde ko Eric Garcia ba, saboda duk suna gabansa, magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Hatta Christensen, in baka manta ba, wasan hamayya El Clasico shi kansa Flick din ya tashi zai canji saboda raunin da ɗan wasa menene sunansa Pau Cubarsi ya samu. Christensen ya sanya wasan ai, kuma ku ɗan wasa Ronald Araujo yana nan abinci. Babana, Araujo maganin gaskiya shine in har kuna buƙatar ci gaba ku manta da zancen sa. Ku je ku ce fa 'yan wasa masu suna 'yan wasa ba irin waɗannan ba. Sai dai ban sani ba ko sun ga wani ɗan mai kyau a cikin ƙaramar tawagar La Masiyan nan ne suna ƙoƙarin bashi dama a kakan wasa mai zuwa. Amma kai ina Araujo nan ka manta da zancen kawai. Wani maganan zai zama fitaccen ɗan wasan baya a duniya ya je ba abin da zai zama ga maka. Ƙwallon kafan zamani in ka iya ka iya ne kawai, idan baka iya ba babu wani zancen da za a ga maka. Mutane sun manta yanzu da maganan ainihin aikin ɗan wasan baya shine tara ƙwallo. An fi mai da hankali akan shin ya iya ƙwallo ko bai iya ba, kowa damuwarsa kenan. Sai dai watakila a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Deco, daraktan ƙungiyar, bayanai sun tabbatar da cewa yana matuƙar son ɗan wasa Luis Diaz, wanda shine abin da ya sanya suka cire ɗan wasa Nico Williams a cikin lissafin su baki ɗaya yanzu haka. An fidda Nico Williams baki ɗaya lissafi saboda ɗan wasa Luis Diaz. Bayan shi sai Marcus Rashford kafin wato Nico Williams, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona. Mun daɗe muna ka bayanin Marcus Rashford, Luis Diaz. Rashford kuɗin fansan sa fan miliyan 40, Luis Diaz ana maganar euro miliyan 85. Duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr na ga tana yunkuri na ganin cewa ta kawo wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa shi ma. Kazalika ɓangaren matsayin raga a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Bayanai sun tabbatar da cewa ko me ya faru a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta yi yunkuri na ganin cewa ta ce fano wani ɗan wato matashin mai tsaron raga mai ƙarancin shekaru domin ya zo tallafa mata a kakan wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Ko da Eric Garcia ko in ce Joan Garcia bai yanke hukuncin dangana sansanin ƙungiyar ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da akwai rahotanni yanzu haka da suke fitowa wanda suke tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana sa ran cewa wannan mai tsaron raga hukuncin da zai yanke a ƙarshen wannan makon da muke ƙoƙarin karkarewa zai zo ne a matakin batirin jaye domin ganin cewar ta ci gaba da aiki don ta kulle yarjejeniyar ɗauko wannan mai tsaron raga, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan an bayyana cewar yunkurin Barcelona shine yake samun ci gaba a halin yanzu, kuma ƙungiyar tana iya kammala ɗaukan wannan mai tsaron raga nan ba da jima ba. Bayanai sun tabbatar da cewar duk da haka ba wani alama da ya nuna cewar mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen zai bar wannan ƙungiya nan kusa kusa gaba ba. Amma kuma bayanan sun ce shirin Barcelona shine daga zaran ta ce funo Joan Garcia to ta fara ba da alamu ne kai tsaye. Kuma Marc-Andre ter Stegen cewar lokacin sa ya kare a cikin sassanin wannan ƙungiya, ya fara tattare kuma tsatsa ya kuma san inda dare masa. Abinda rahotanni suka ce kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace da ku kun gama taimakon kanku. Billahi lazi. Kaga yan wasa irin su Marc-Andre ter Stegen, irin su Ronald Araujo, wannan duk ka sallame su. Ferran Torres ya wanke kansa, da dan wasan sani na kowa ne. Frenkie de Jong shi ma ya wanke kansa tunda Muhammad Marwan ya dage. Ba sani ma ko addu'o'i je ta masa ina kan ganiyarsa. Amma dai gaskiya ya wartsake ƙwarai da gaske. Ya wartsake matuƙa Frenkie de Jong da shi da Ferran Torres ƙwarai da gaske duk sun farfado kuma sun takarwa ƙwarai wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma kaga Marc-Andre ter Stegen ka manta da shi. Araujo, Abdulrazak dan Fale, ka haƙuri. Maganar gaskiya nake ga maka, irin su Araujo ai haƙuri da su kawai shine zance na gaskiya a yanzu. Kaga wannan dan wibin irin su su ne kawai kake buƙata yanzu. Wanda suke amfani da gogewa da kuma nagartansu shine kawai abin da zan gama. Amma in dai ka ajiye Ter Stegen, ka ajiye Araujo, ka samu damuwa. Joan Garcia nan idan ka duba za ga matashin mai tsaron raga ne, dan asalin ƙasar Sifaniya. Idan ya dangana sansanin Barcelona ana iya cewa kai tsaye zai ba kansa dama tare da rinjaye na shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. Shi ya sani wannan kam. Ya sani, sai dai baka je babban ƙungiya ba. Musamman ɗaya daga cikin Real Madrid ko Barcelona in kana buga musu wasa kuma ya zama da cewa kai ne lamba ɗaya kana taka rawa, magana ya riga da ya kare ai. Ba sai an kira su a waya ba za su ce ka zo ka zama mai tsaron raga lamba ɗaya. In kai ne fuskar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko Real Madrid, cikin sauƙi za ka zama fuskar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. To shine abin da Barcelona take so ta yi tare da wannan mai tsaron raga Joan Garcia. Idan ta mallake shi, magana ya riga da ya kare, ta ƙara sanya kanta a mataki mai kyau, musamman idan aka zo ga matakin jerin 'yan wasanta wanda suke murzalera wa ƙasar Spaniya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bara dai mu jira mu ga ƙarshen makon hukuncin da wannan mai tsaron raga zai yanke, shin zai tafi hanyar Barcelona ne ko zai sha bamban? Saboda ba na ga maka haka Liam Delap ya zaga manyu, wallahi na ga ma Delap haka ya zaga manyu, babu yadda suka iya kuma sai dai Allah kyauta ne, sai dai Allah kyauta. To mu dangana ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci, za mu dubi jerin ƙungiyoyin Arsenal, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a tare ga baki ɗaya daidai wannan gabar. Bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yanke hukuncin cefano ɗan wasa wato Benjamin Sesko a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa.
Maganar Victor Gyökeres ya riga ya ƙare. Arsenal yanzu ta yanke hukuncin cewar ga ɗan wasan da take buƙata a wannan kasuwa, kuma ba wani ba ne illa iyaka Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace magana ya riga da ya ƙare. Kamar sun ji bayanin da ne ƙwarai da gaske a faifan bidiyon da ya gabata. Na yi bayani ƙwarai da gaske na cewa har yanzu dako muke na hukunci daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, saboda Arteta Benjamin Sesko yake so, daraktan ƙungiyar Victor Gyökeres yake buƙata, wato Andre Bata wanda ya shigo sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu a yan kwanakin da suka gabata. To yanzu magana ya riga da ya kare. Arsenal ta yanke hukuncin cefano dan wasa Benjamin Sesko a wannan kasuwa. Ta riga ta shiga tattaunawa mai ɗumi, yawa kamar yadda bayanai suka tabbatar, tattaunawa mai ɗumi ƙwarai da gaske saboda ta kammala yarjejeniya gabaki ɗaya na mallakan Benjamin Sesko a wannan kasuwa nan ba da jima ba a cikin rahotanni. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf bai ɓata lokaci bai kira ne ya ce ya ga bayanai, ne ce masa rahotannin gaskiya ne. Tabbas haka bayanin yake, Arsenal ta yanke hukunci na ganin ta yi yunƙurin kawo ɗan wasa wato Benjamin Sesko a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa, saɓanin ɗan wasa Victor Gyökeres da magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal ilahirinsu suke matuƙar marmarinsa ya dangana sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Ana tafka muhawara, amma na fahimci bayanan ƙwarai da gaske saboda Victor Gyökeres ɗan wasa ne wanda yanzu ne yake ainihin kan ganiyarsa na murza leda. Shi ko Benjamin Sesko yanzu yake ƙoƙarin tasowa. Wannan yana 26, wannan yana 21, bambancin shekara 5 a tsakani. Shekara 5 ko a ƙwallon kafa in har ka samu ingancin da ya dace tare da ci gaban da ya kamata ba ƙaramin tazara ba ne ƙwarai da gaske. To abin da yake tsakanin Sesko kenan a halin yanzu da ɗan wasa Victor Gyökeres ko shakka ba. Amma kuma idan har Benjamin Sesko saka kansa a mataki mai kyau kuma ya karɓi horaswa ta hanyar da ya dace, yana iya fin ɗan wasa wato Victor Gyökeres taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa. Gyökeres lambobinsa suna magana yanzu haka. Dan da na bincika lambobinsa na ga gabaki ɗaya a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a wasanninsa 103 da suka gabata ya zura ƙwallo 97. Ƙwallo 97 da shi a wasanni 103 da suka gabata ba. Ƙwallo 97 aka banda maganar tallafin zura ƙwallo, wani ana maganar zunzurutun ƙwallo da ya zura ne kawai guda 97 a wasa 103. Shi yasa na fahimci abin da magoya bayan Arsenal suke buƙata na cewar dan wasa Victor Gyökeres suke buƙata, masanin raga wanda ya san ina zare yake zira ƙwalla yake babu dare babu rana, wanda ya ɗauki wannan a matsayin aikinsa kenan a filin wasa kawai, ba wani tashin hankali ko wani dogon zance ba. Bayani na gaskiya shine ka san Arteta mutum ne wanda shi ana cin masa Mr. Perfectionist. Yawa Mr. Perfection ka abin da suke gaya masa kenan. Shi baya son wani abu illa iyaka sai wanda ya kure matakin da yake buƙata. Duk wani abu sai ya kure. Damuwansa ba wai ya ka ɗan wasa ba ne, a damuwansa ya ka ɗan wasa masu nagarta irin wanda shi yake so. Kuna faɗa kuna cewa yana da son zuciya, ai kun san halinsa. To abin da ya faru kenan a wannan matakin, shi Sesko yake buƙata. Kuma dai maganar gaskiya, idan ka kalli Sesko, ka tsaya ka kalli Benjamin Sesko a ido, ka kalli ɗan wasa Victor Gyökeres a ido, zaka fahimci abin da Arteta ya sa yake son wato ɗan wasa Benjamin Sesko ƙwarai da gaske. Zaka ga dogo ne, yana da manyan gaɓoɓi, yana shiga matakan da ɗan wasa Victor Gyökeres bai isa shiga ba a cikin akwatin yadi na 18. Yana ba da wahala wa 'yan wasan baya ƙwarai da gaske ta hanyar da ya dace. In an saro ƙwallaye zai shiga wuraren da ba kowa zai iya shiga ba, kuma zai tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Idan ka lura, jerin 'yan wasan da Arteta yake saya yanzu duka dogi ne masu tsayi masu kuma jiki. Ka duba ka gani mana Declan Rice, ka dubi Mikel Merino, ga yanzu wannan ɗan wasan da ya shigo wato menene sunansa Benjamin Sesko, duk zaka ga jikinsu ba na wasa ba ne. Kalli menene sunansa wannan dan wasan nasu mana Riccardo Calafiori da suka siyo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu ne ma Cagliari a kasuwan da ta gabata. Duk haka suke. Ko Bologna ne, duk haka suke in ka lura. Ɗan guntayen da yake saya ba su da yawa ko kaɗan, yanzu ya fi mai da hankali wajen sayan waɗannan zabga-zabga saboda su ne ƙwallon kafa take tafiya da su a halin yanzu. Dogi masu jiki wanda za su iya sa jiki da kyau a taka tare da su a gasar ajin Premier. Abinda Arteta yake buƙata kenan. Yasa nake gaya maka Mr. Perfection ne shi. Babu wani abu da ya sani illa iyaka ɗan wasa wanda ƙarar a fili gudumar da yake so kawai ita za su bashi ba tare da ɓata lokaci ba a daidai wannan gabar. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya nan da 'yan kwanaki masu zuwa, tunda yanzu gashi akalar ta riga ta kammala sauyawa kan ɗan wasa Benjamin Sesko. Kowa ya Arsenal ta mallaka a wannan kasuwa a cikin jerin 'yan wasan Gyökeres, Sesko, Ekitike, Alexander Isak, kowaye ne na ga maka mai nagarta ne kuma zai biya buƙata. Abin da zan gaya ma kenan. Kakan wasan da ta gabata dan wasa Benjamin Sesko ya zara ƙwallo 25. Kowannen 25 din kawai ya ba wa Arsenal a kakan wasa mai zuwa. Ta lashe gasar ajin Premier an gama. Ni na gaya maka wannan, ta lashe gasar ajin Premier an gama. Tsakanin ta da kofin Premier kawai dan wasa mai nagarta ne.
Idan ko kakan wasa mai zuwa Arteta bai ci gasar ajin Premier ba, zan nana ta maka ya ɗauki jakar sai bar wannan ƙungiya, ba wani abu da zai iya mata. Mu bar Arsenal da damuwanta, mu bar Arsenal da damuwanta, duk da na ga suna ƙoƙari na ganin sun karkare yarjejeniya tare da wato dan wasa Gabriel Magalhaes na ƙungiyar a daidai wannan lokaci, wanda ake sa ran cewa zai sabunta kontraginsa zuwa watan Yuni shekara ta 2030. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da kuma Manchester United. Dan yanzu a lungu guda suke gaba ki ɗaya. Dan yanzu haka da muke magana da kai, dan wasa Liam Delap ya yanke hukuncin dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sabanin Manchester United da ake ganin cewar zai dangana. Ana riga na ga muku dama. Mun yi maganan, idan dai ba kuskure nake ba, na faɗa muku ƙwarai da gaske. Wannan dan wasan ga ƙungiyar da zashi kuma ba ko ina ba ne illa iyaka sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ne. Chelsea ana sa ran cewar nan da awa 48 ana sa ran za ta kammala cefano wannan dan wasa, tunda ta riga ta kammala kullu dukkan yarjejeniya da ake buƙata. Gabas da yamma, kudu da arewa. Dan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Ipswich Town kuma ya riga da ya kammala yarjejeniyar mai sauƙi ce kamar da rahotannin suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Enzo Maresca an bayyana cewar gamsuwa da yi da wannan dan wasa tare da gaya masa kai tsaye da kuma tikitin gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take da shi shine abin da ya bata rinjaye a yunkurin kawo dan wasa wato Benjamin, ko in ce dan wasa Liam Delap a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Shine abin da ya bata rinjaye kamar dai bayani da dai. Yau na riga na ga muku dama 'yan manyu sai haƙuri. Saboda Liam Delap wannan lokacin dama an nuna akalinsa ta riga ta gama sauyawa ne zuwa dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, wato Chelsea, ƙwarai da gaske a wannan kasuwa. Ƙungiyar da ke riƙe da kambun gasar cin kofin Conference a halin yanzu. Liam Delap dan wasa ne wanda an bayyana cewa a daidai wannan lokaci sayansa da Chelsea ta ko kaɗan ba shi da alaka da yunkurin ƙungiyar na ganin taka ɗan wasa wato Hugo Ekitike a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Chelsea tana turawa ne a halin yanzu domin ganin cewa ta kammala cefano shi ba Hugo Ekitike, duk da cewa Liverpool tana zawarcin wannan dan wasa kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Nace to yanzu ina rikicin Manyu yake, ina akalar Manyu za ta sauya, menene mataki na gaba ga Manchester United? Gyökeres gasar zakaru ke buƙata, Liam Delap shi ma haka, Isak abin da za su zauna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United kenan. Manyu sai yaya kenan, yaya ne abin zai kasance a daidai wannan gaba shine inda zancen ya kwana ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine ko idan Gyökeres yana da wayo, haƙuri zai tafi Manchester United kawai. Shine abin da zan gama. Haƙuri zai yi kawai tafi Manchester United a wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Ba ma wani zancen a tsaye ana ta dogon bayani ana ta kaza da kaza, waya mutuwa ya dawo, mene mene. Amma matsalar shine ko Manchester United yanzu haka ta kalmashe kafanta ne kawai, ta zauna ta zuba sarautar Allah ido. Ta gagara komai, sun saka jiki ana cewar ba abin da za su iya, su ma sun bar abin ya tafi a cewar ba abin da za su iya. Su fa ba mu ba ne. Yawa mu iyakacin abin da za mu iya shine mai sharhi tare da cikakkun bayanai ƙwarai da gaske dangane da wannan ƙungiya. Kuma dama mun riga mun faɗa makomar Manchester United yana kan wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru tare da lashe gasar cin kofin Europa. Kaga sai yanzu ne abin yake ƙara nunawa a jikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na cewar rashin lashe gasar Europa nan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga wannan ƙungiya da kuma tashin hankali wanda yanzu haka ta tsinci kanta a ciki ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine Man U ya kamata ta tashi a bacci, dan yanzu bacci take. Sun tattara tawagar 'yan wasan su tare da manyan mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar sun tafi ƙasar Malaysia yin shirme. Ana nan a kasuwa jerin kungiyoyin wanda sun fi ku ƙoƙari gabaki ɗaya suna nan suna inganta tawaga, amma magoya bayan Man U suna nan sun zuba ido ƙungiyar tana murza lida, wasanni marasa amfani kawai an tafi neman kuɗi. Maganan gaskiya shine yanzu Man U ba ta da wani mafita a cikin wannan lissafi illa iyaka shine kawai ta san yadda za a yi yunkurin gamsar da Victor Gyökeres. Ya kamata ta tinkare shi kawai ta yi ƙoƙarin daddangana domin ta tattauna tare da shi kawai, shine abin da ya rage yanzu, dan ba ta da wani abu da ya rage a wannan kasuwa sai shi. Dama kuɗi take ba ɗan wasan ta gamsar da su ta ɗura mar kuɗi. Yawa kawai ta cusa masa kuɗi, saboda Chelsea ba za ta ɗauke shi ba, Arsenal ba za ta ɗauke shi ba, Newcastle United ba za ta ɗauke shi ba. To ina zai je? Ba shi da ko ina illa iyaka Man U wanda take neman ɗan wasan gaba a halin yanzu. Yanzu ba shine aka bari a ruwa. Wallahi tallahi shi aka bari a ruwa gaba ki ɗaya na ga maka dangane da wannan ɗan wasa ko shakka babu. To kamar dai manyan ta tashi a bacci, dan akwai bayanan da yanzu haka suka tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United daraktan ta na kulle yarjejeniyar cefano 'yan wasa ya dangana birnin Naples a ranar Talata da ta gabata, ya gana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli domin ganin cewa sun yi tattauna dangane da ɗan wasa Victor Osimhen a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ƙofar ta abu da take ta ɗauki wannan ɗan wasa akan kuɗi wato euro miliyan 40 kamar da bayanai suka tabbatar. Ta sallamar da shi akan euro miliyan 40, ta sallamar da ɗan wasa Victor Osimhen ɗin wa Manchester United akan kuɗi euro miliyan 40.
Tare da ɗan wasa Rasmus Højlund a cikin wannan yarjejeniya. Ana iya cewar kusan wani musanyar ba ni gishiri in baka manda ake so aiki na. Ka anya kuwa Højlund da Osimhen anya ba ni gishiri in baka manda ne. Osimhen namu na Najeriya ne, duk da ni na ɗan rina shi, amma gaskiya idan aka bar wannan yarjejeniya ta tafi an cuci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Yawa, Osimhen dai ko ba komai dai zai zira maka ƙwallaye dai akalla ƙwallon ka 20 dai da biyar haka zai ci maka. Højlund kuma zai ci maka tsakani da Allah, wallahi wahala kawai zai ci. Ba wani abu da zai iya ma illa ya baka wahala. To shine dai in aka yi wannan musanyar ana iya cewar an yi musanyar gida ne mai kyau da bulo ɗin ƙasa. Gaskiya abin da aka kina. Dan gaskiya Højlund ba abin da zai iya ma. Abin da muka gani a gasar ajin Premier nan a sansanin Manyu ina sai a hankali. Kuma matsalar shine ko yanzu haka hankalin Osimhen ya karkata zuwa gasar cin kofin wato League ta ƙasar Saudi Arabia ne. Dan akwai kuɗaɗe malam da aka yi masa ta yi, majiya mai tushe ta tabbatar min da haka. Yawa, na cewa akwai kuɗaɗe masu nauyi dalar Amurka miliyan 60 akan contract shekaru 3 aka ba Osimhen a ƙasar Saudi Arabia. Shi ma kuma yana son zuwa. Duk shekara zai karɓi dalar Amurka miliyan 20. Osimhen shi ma a shirye ke je wannan ƙasa ya karɓi waɗannan kuɗaɗe ya bacci a kansu tare da zama ɗan wasa a wannan yanki ko shakka babu. Duk da na ƙasar Saudi Arabia sun haukace dangane da ajiye Cristiano Ronaldo su ma a daidai wannan lokaci. To Manchester United da Chelsea dai a daidai wannan lokaci bayanai ba su kare a kansu ba, dan bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan matakin ta shiga tattaunawa ne da ɓangaren Jadon Sancho domin ganin cewa sun kulle yarjejeniyar ɗan wasan ya ci gaba da zama a cikin sansanin wannan ƙungiya in dai har za su iya samun mafita kan lamarin albashinsa. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea tana buƙatar albashin Jadon Sancho ya kasance a irin matakin jerin 'yan wasan ta irin kuɗin da suke biyan su domin ganin cewa ta ci gaba da ajiye shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kai tsaye ta nuna tana son ajiye shi kenan. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasan yana iya koma sansanin Manchester United idan abubuwa suka gagara kammala tsakanin ɓangarorin guda biyu, sai Chelsea ta biya kuɗin wato hukuncinta fam miliyan 5 kamar da bayanai suka tabbatar. An ta ɗauke shi kuma akan kontragin dindindin fam miliyan 20 kenan a cikin rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ma Manchester United. Allah ya sauke. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mai horar da ita bayanai sun tabbatar da cewa Ruben Amorim tattaunawa da ya da manema labarai a daidai lokacin da suke shirin dingaran wai wane ne wane ne su da su. Allah ya sauke ne. Ka san su manyan matsalar su shine an gama wasannin ma an tafi hutu ma cin su ake, shine matsala. Ana hutu ma cin su ake, an bar kakan wasa ma cin su ake, kakan wasa ta kare ma manyu sai da ta rashin nasara. Wallahi tallahi Allah sauke. Eh, Allah shine ko shi kansa shugaban mu gaba Manchester United ya ce Liam Delap bai kyauta masa ba, ba laifinsa ba ne. Kuma sa uzuri. Yawa, ku ne ba ku kyauta kanku ba rashin lashe wannan gasa na cin kofin Europa. Mai horis da 'yan wasan Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa tawagar 'yan wasansa a gajiye suke a halin yanzu, hutu suke buƙata, amma kuma suna jin daɗin kasancewa a ƙasar wato da suke a daidai wannan lokacin, inda ya bayyana cewa sun ji daɗin tsintan kansa da suka yi a Hong Kong a daidai wannan gabar. A sa ko na aboki na Hong Kong ba. Wallahi talla kuma yana nan har yanzu Hong Kong. Wallahi nan ɗan ningi yana ningi yana bala'i billahi lazi. To kaji 'yan manyu sun ce sun ji daɗin zama a Hong Kong yanzu haka. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a cewar mai horaswa yana buƙatar inganta tawagarsa domin ganin cewar ya shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. To inganta tawaga ina zai yi, 'yan wasan da sai guduwa suke. Gyökeres shuru, Osimhen shuru, Liam Delap yaƙi. Haka dai ake ta tafiya. Babu wata mafita a cikin sansanin manyu. Kaftin ɗin ƙungiyar shi ma shine abu ɗaya mai kyau da ake gani a cikin sansanin ƙungiyar, ana cewa akalla dai ko ba komai suna da Bruno Fernandes. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa an ga jami'in Bruno a wani hotel da ke kusa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce to karfa a yanka ta tashi. An ga jami'in Bruno a wannan wurin. Bayan nan kuma bayanai sun tabbatar da cewar ganawar da ta gudana tsakanin jami'in ɗan wasan da mahukunta a cikin sansanin Al Nassr, musamman shugaban ƙungiyar Al Hilal Kafo, musamman wato shugaban ƙungiyar, an bayyana cewa tattaunawa ne mai nagarta da kuma daɗi a cewar waɗannan bayanai ga Bruno Fernandes. Bruno har yanzu bai watsi da tayin da suka masa ba, yayi shiru ne tukuna. Yawa, kuma ana ganin cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal abin da yake ƙara mata ƙwarin gwiwa kenan domin ganin cewa ta motsa dan ta ce funin Bruno Fernandes. Rahotannin sun ce babu wani tayi a hukumance daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal kan Fernandes, amma ana ganin cewa tabbas daga zaran dan wasan ya sa mata za ta biya wannan kuɗi kawai a wuce wajen. Kaftin Bruno Fernandes ya bar sansanin Manyu ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Al Hilal kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bruno fa yanzu kan ina ga shikenan. Eh, a Bruno shikenan watakila kaga Bruno ko da ke in dai har za su iya biyan wannan fan miliyan 100 Manyu in suka karɓi kuɗin suka yi amfani da shi a ilimance suna iya cin ribar haka.
Wallahi tallahi. In sun yi amfani da shi a ilmance fa kenan kamar da na faɗa. Amma in suka karɓi kuɗin kuma suka mai da shi kasuwancin su, suka yi shiriritar su da shi, shikenan sai su ci gaba da zama a manyan su kawai. Magana ya riga da ya ƙare. Allah ya sauke. Liam Delap dai ya kasa manyu yanzu, ya zaga su. Su manya sai a kuri shugaban magoya baya ce ya kasa su. Yawa ina ga Faruk ma yana ta turo su bayani a sansanin su, duk da sarkin yaƙi ya bada hutu a labarin sai ya za a yi sai Muhammad ba zan ba ya bata ba ya yi shiru abin sa ba abin da yake cewa manyu ai za su kar mutum. To wani ogan mai ce wallahi sun karya zuciyar mutane da yawa ne, shi yasa duk za su kashe mutane. Na ce ha ha ba kwanan nan ta menene sunansa wannan mai ba da dariya wa mutane ɗin nan Sabinus ya ce akwai mutane da yawa asibiti wanda Onana shi ya kwantar da su shi kadai. Onana ce a wannan ba abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne gaskiya. Allah ya zauke. Nan ga akwai wani bayani da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suka manna a sansanin atisayen ƙungiyar Valdebebas, suna jan hankalin shugaban ƙungiyar wato Florentino Perez ya cefano Cristiano Ronaldo. Yawa ya manna abin ne, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ne aka bayyana cewa ya zo ya manna wannan abu, yana cewa Florentino Perez ya kawo musu Cristiano Ronaldo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, akalla ko dan ya tunkari gasar cin kofin Club World Cup. Ronaldo dai yanzu damuwarsa ya buga Club World Cup ɗin nan ne, kuma na ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ta riƙe wuta, tana so ƙwarai da gaske ta kawo Ronaldo. Ba ma ita kaɗai ba, gwamnatin ƙasar Saudi Arabia gabaki ɗaya su ne suke so su ajiye Ronaldo a wannan ƙasa kada ya kuskure adabu da ƙungiyar. Dan sun sani Wydad Casablanca na ƙasar Morocco suna zawacin Cristiano Ronaldo, kuma shi yana son barin Al Nassr. Ga kuma yanzu magoya bayan Real Madrid da suke kiran Florentino Perez ya jefa shi, ai ba zai taɓa sayan sa ban ga baka. Ko me zai faru Florentino ba zai taɓa dawo da Ronaldo ba. Tun shekara ta 2022 ma, lokacin da bai fi shekara 35 ba ko 37 ne, ana ce masa ya da shi a 37 ne zai da Ronaldo. Ya tambayi ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ne masa maganin, kai ma ka san ba zai taɓa dawowa ba. Ronaldo da Madrid sai dai a lahira an za haɗu. Shikenan, amma a duniya kan a riga an yi ban kwana gaskiya. Magana ya riga da ya kare ƙwarai da gaske. To Real Madrid a daidai wannan lokaci tawagar 'yan wasan ta bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana nazari ne na amfani da riga mai lamba 10 domin samun kuɗaɗen shiga a cikin sansanin ƙungiyar. Ka sani Kylian Mbappe yana saka riga mai lamba 10 a ƙasarsa ta haihuwa, ƙasar Faransa. To abin da Real Madrid take so ta yi amfani da shi a wannan mataki shine wannan lamba 10 ita ma ta ba Kylian Mbappe wannan riga saboda ta samu kuɗaɗen shiga a cikin sansanin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan sun ma riga sun yanke hukuncin bashi wannan riga tun a kasuwar 'yan wasa da ta gabata, lokacin da ya shigo cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid zuwansa a farin farko, kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kuma a wannan kasuwar sai Modric yake adabu da ƙungiyar kamar yadda aka lissafa, saboda dama lissafin Madrid shine a lokacin Modric zai tafi, Toni Kroos zai zauna, sai kuma Toni Kroos zai zo yanke hukuncin tafiya kafin su kammala yanke hukuncin sallamar da Luka Modric. Sai suka ajiye Modric, ya sa dan wasa Kylian Mbappe bai samu wannan riga mai lamba 10 ba. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Madrid ta riga ta kammala yanke hukuncin cewa ƙwarai da gaske Mbappe shine zai saka mai riga mai lamba 10 a wato kakan wasa mai zuwa. Kuma shi ma Endrick zai samu riga mai lamba 9. Daga zaran hakan ta riga ta kammala, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Magana ya riga da ya kare. Dama rigar da ya kamata ya saka kenan, bai sa bakwai ba to sa 10 kawai. Shine gaskiyan zance. Dan shine mai Real Madrid yanzu. Kwallo 43 a kakan wasar ka ta farko. A hakan bata kammala ba a gasar cin kofin Club World Cup, in ya ƙara cin wasu bakwai a ci ƙwallo 50 a kakan wasansa na farko ba kenan. Mbappe gwaska ne. In riga mai lamba 100 yake so a bashi, ya cancanci ya saka. Saboda shi gwaska ne yanzu a cikin sansanin Real Madrid ko shakka babu. Idan ka iya ka iya ne kawai da shi da shi ne alhajin Allah. Ba wani dogon zance da za a tsaya nan ana ta maganin wai kaza yi kaza kaza yi kaza. Mbappe Mbappe ne. Mbappe ba sa'an yaro ba ne ba kuma. Mbappe babba ne shi kaɗai mai zaman kansa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid. A bashi goman sa kawai a riga wuce. To ya ake ciki dangane da maganar inganta tawagar 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa? Yanzu dai bayanan sun ce Alvaro Carreras ya kammala. Abin da ya rage kawai shine gwajin lafiya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ita ce ake sa ran cewa za ta sanar da cefanar da wannan ɗan wasa, saboda dole sai ta saka shi a cikin lissafin kasuwarta domin ganin cewa duniya ta sani ta cefanar da wannan ɗan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa ana tsammanin ɗaya daga cikin ko ana tsammanin duka jerin 'yan wasan Trent Alexander-Arnold da shi da Alvaro Carreras su dangana tawagar ƙungiyar ta Real Madrid kafin tunkaran gasar cin kofin Club World Cup a ƙasar Amurka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana ganin watakila ma iya samun sanarwa a yammacin Juma'an nan ko da sanyin safiyar Juma'an nan kan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa. Amma an fi ganin kamar Trent Alexander-Arnold shine mutumin da za a samu domin ganin cewa an kulle yarjejeniya na wato tabbatar da cewa shi sabon ɗan wasan Real Madrid ne, kamar da bayanai suka tabbatar.
Abin da yasa ake samun tsaikon shine Madrid tana ƙoƙarin kulle yarjejeniya tare da Liverpool domin ta tabbatar da cewa Alexander Arnold zai bi tawagar ƙungiyar zuwa ƙasar Amurka domin tunkaran gasar cin kofin duniya na kungiyoyi kamar da bayanai suka tabbatar. Abin da Real Madrid take lissafi kenan a daidai wannan lokaci, shi yasa yanzu aka ji shiru, amma ana ganin kamar an samu wani ci gaba ne ƙwarai da gaske a 'yan kwanakin da suka gabata. Shi yasa Madrid take ƙoƙari na ganin ta sanar da cewa Arnold sabon dan wasan ta ne a cewar rahotanni ko shakka babu. A tsakiyar fili dai bayanai sun tabbatar da cewar wai yanzu haka nazarin Real Madrid ya koma matakin rawar da suka taka a gasar cin kofin Club World Cup shine abin da zai tabbatar da hukuncin ƙungiyar na shin za ta ce wani dan wasan tsakiya a wannan kasuwa ko ba za ta kawo ba kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce to ku dai kuka ji gurin yanzu ka. Ku dai kuka ji gurin yanzu kan ku kashe kuɗi kun ce fa ne kun tsaya kuna ta kuna jiran wannan. Kun sani kamar yadda muka kawo bayani, Jude Bellingham zai yi tiyata, dan wasa Luka Modric ya tafi. Tsakiyar filin an barka da Eduardo Camavinga shi kaɗai, Arda Güler da kuma Aurelien Tchouameni, sai Federico Valverde shikenan, sai Dani Ceballos. Su kaɗai zaka tafi da su kakan wasa kuma duk a'a ina kai haba mun ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ko ana maganar za a ba da dama matasan 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar daga karamar ta duk labari ne ka sai dan ƙwallo ku cire kuɗi kawai, kun riga kun ɗaura niyya ku ciro su kawai ku kashe su shine rufin asirin ku a daidai wannan gabar. To makarkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City a wannan mataki dan bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester City ta riga ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ta Lyon kan cefanin Rayan Cherki a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kamar da ka sani dai bayanan sun tabbatar da cewa yana cikin jadawalin 'yan wasa da ƙungiyar take buƙata a wannan kasuwa domin ganin cewa ta inganta tsakiyar filinta. Rayan Cherki an bayyana cewa tabbas yana tare da jerin 'yan wasa ne da suka hada da wato Morgan Gibbs White na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kazalika da ya bayani daga bakin daraktan ƙungiyar wato Khalid El Mubarak, ko in ce ɗaya daga cikin camomin ƙungiyar, shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda take sa ran cewa za ta kammala dukkan kasuwancinta, za ta kammala dukkan cefananta kamar da take buƙata kafin tunkaran gasar cin kofin Club World Cup ita ma kamar da rahotanni suka bayyana. Yake to City yanzu cefanin ta tsakiyar fili ne, mun san tabbas za ta sai Tijjani Reijnders nan ba da jima ba. Rayan Cherki ne ko Morgan Gibbs White dai shiru har yanzu ba mu da tabbaci kan wane ne za ta saya. Florian Wirtz dai su da kansu suka gudu. Saboda sun ce yayi tsada yayi kuɗi. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin Manchester City wanda yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ita ce za ta ɗauki Kevin De Bruyne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.